Assalamu alaikum. Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. A yau insha Allah na ɗauko muku wani sabon littafi mai suna Zuciyar Masoyi, wanda Aisha A. Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin mi wannan labarin ya ƙunsa. Zuciyar Masoyi babi na farko. Kwance take cikin ɗakinta, wanda asalin nan mahaifinta ke tara abinci idan ya noma. Yanzu girman da ta yi haɗe da rashin tara abinci ya sanya ta gyara shi ya zama ɗakinta. Babu komai cikin ɗakin idan ka ɗauke ƙaramar katifa da take kwana a kai, kwatankacin ta 'yan makarantar kwana, sai akwatin kayan sawarta, sai ƙaramin tebul wanda yawancin textbook ɗinta ne na makaranta da novel zuba a kai. Ƙarƙashinsa kuwa kayan shafawarta ne cikin ɗan ƙaramin basket, can gefe kuma sai Ghana must go da ta zuba littafanta da abubuwanta masu muhimmanci. Bayan ta zuba takalmanta na sawa, sai rug shimfiɗa a tsakar ɗakin. Ɗakin a gyara yake fes yayin da ta dukufa nazarin wani novel, Two Friends, tana mai tausaya wa ɗayan abokin ciki yadda aminin sai ci amanarsa. Muryar Sakina ƙawarta ta jiyo a tsakar gida suna gaisawa da innarta. Bata motsa ba har sanda Sakina ta shigo ɗakin. Kayan da ta rungumo a hannunta su ta zube mata a jiki. Kai wallahi halinki ba kyau. In dai fita za a yi sai kin yi wa mutane delay, Sakina ta faɗa, bata ce komai ba. Kayan ta bi da kallo sannan a hankali ta tashi zaune ta jingina da bangon ɗakin. Sakina ta ce, "Don girman Allah ki miƙe kada ki sake kwanciyar nan kamar ruwa." Aisha wacce sai yanzu ta kalli Sakina tun shigowarta tare da faɗin, "Ya Allah, duka biyar saura amman jikinki har rawa yake." Harara ta buga mata, "Kin manta bori nike hawa." Murmushi ta yi har wushiryarta ta fito, ta ce, "I'm sorry, please forgive me 20 minutes. Yi haƙuri don Allah." Har ta shiga wanka ta fito Sakina bata bar mita ba saboda sanyin jiki irin na Aisha. Aisha ko murmushi kawai take mata, sai bayan ta gama shiri tana fitar da kayan da za ta sa ne, Sakina ta ce, "Ga naki ankon shi za ki sa." Aisha ta jawo ledar da Sakina ta shigo da ita, ta buɗe, ƙananan kaya ne. Sakina ta ce, "Tsarabar Abba na ce." Aisha ta ce, "Abba har ya dawo, ai kuwa mun gode sosai." Sannan ta ɗago ankon bikin. Ɗinkin ya yi kyau sosai, sai dai rigar za ta ɗan kama ni. Ai fa, in ji Sakina, ko mama sai da ta yaba amma ke kin kushe sai ka ce matar ustaz, ko me yasa kike son sanya ƙananan kaya? Ai wannan a gida ne, in ji Aisha. Ta ci gaba yayin da ta ajiye kayan bata sake tanka mata ba, ta sanya kayan amma sai ta ɗaura after dress a kai saboda ita a rayuwarta ta tsani kaya ya matse mata jiki. Ta fi son a fito mata da shape ɗin jiki. Sakina ta ɗan taɓa bakinta. "It is okay, hakan ma yayi, kin yi kyau kamar na zama ke." Jakarta ta buɗe ta fito da ɗan ƙaramin gilas fari ta manna mata tare da faɗin, "Wallahi da shi zaki." Murmushi Aisha ta yi saboda ta tuna rayuwarsu ta bodin. Idan ɗaya ya rantse akan abu, dole ne ɗayan ya haƙura ya yi abun ko da baya so saboda gudun sanya shi kafara. A hankalinta ta ce, "Tsammanin ki ba zan iya fita da shi ba kenan, jira mu bar gaban inna, ko ina ne zan je da shi." Bayan mota direban gidan su Sakina ke jan su, Sakina ta ce, "Ɗan biya da mu hospital gun Mama Hauwa, Mama ta bani saƙo." Aisha ta ce, "Har yanzu tana hospital ne?" Sakina ta ce, "I, amma na ji an ce gobe suke sa ran za a sallame ta." Da yake Asabar ce kowa da kowa yana da ikon shiga tun safe har dare, shi yasa suka tarar da 'yan dubiyar sosai. Hannunta Sakina ta ja har bakin gadon Mama Hauwa, suka gaishe ta tare da ijiye kular da suka zo mata da ita. Maman ke tambayar ta yadda su mamanta suka je gida ɗazu. Sakina ta ce lafiya. Ta dafa kan Aisha da ke ƙasa ta ce, "Ya sunan ƙawarki?" Aisha. Sun ɗan jima kaɗan sannan Sakina ta miƙe tare da faɗin, "Zo mu tafi." Mama Hauwa ta ce, "Wani waje za ku je ne?" Sakina ta ce, "I, wallahi bikin 'yar ƙawar mama ake." Aisha ta ce, "Mun gode, Allah ya ƙara sauƙi." To na gode, Aisha, a gaida mutanen gida. Aisha ta yi gaba don ta tsani kallon da mutumin da ke kusa da ita yake aiko mata, don yana ɗaya daga cikin abin da ya sanya wani lokacin ba ta son fita saboda kallon. Idan namiji zai dinka kallon ta sai ta ji ta duk a takure. Doguwar barandar da za ta sauke ka har gaban harabar hospital ɗin ita suke a kai. Sakina, don Allah ki yi sauri, kin ga fa shidda ta yi.
Har ta kusan bige mutumin, sannan ya tsaya ta shige. Aisha kuwa sai ta ɗan dakata alamun tana jiran ya wuce, bata kalli ko su waye ba, ta dai gane maza ne su uku, biyu a gaba yayin da ɗayan yake biye da su. Sai da suka wuce sannan ta rufe Sakina baya suka shiga mota, direba ya hau suka tafi gidan biki. Dr. Sagir ya buɗe ofis ɗinsa suka shiga, yayin da Salisu ya tsaya daga bakin ƙofar. Sagir ya ce, "Bismillah Abdallah, zauna ka sha ɗan lemu. Wani fayil nake son bincikawa, yanzu za mu wuce." Har ya juya zai zauna ya ce, "Please doctor, cewa Salisu ya kirawo yaran da suka wuce yanzu," Abdallah ya faɗa. Dr. Sagir ya ɗan karanci Abdallah kaɗan, sannan cikin hanzari ya leƙa. "Salisu, ka tsaye da yaran da muka wuce yanzun nan, na ga hanyar fita suka yi." Salisu ya juya da hanzari, Abdallah ya zauna ya jingina da kujerar, ya ɗan ɗaga kansa sama. Dr. Sagir ya yi ‘yar dariya ya ce, "Sha yanzu magani yanzu kenan. Ungwani riƙe," yana miƙo masa lemun executive da ya tsiyaya masa a kofi. Karɓa ya yi ya ɗan fata fuska, "Miye kuma na fassara ni dan na ce a kira min yara?" Salisu ya shigo, "Yallaɓai, sun tafi, daman wani direba ke jiran su." Sannan ya juya ya fita. Kallon Abdallah ya bisa da shi, bai sake cewa komai ba sakamakon bugawar da zuciyarsa ke yi, ya rintsa idanun shi. Dr. Sagir ya ce, "Ni san ban lura da su sosai ba. Da zan so na ga bebin da ke ƙoƙarin samun gurbin da sauran mata ba su samu ba." Abdallah ya ɗan ja tsaki tare da kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi. A ransa ya ƙiyasta daidai lokacin, sannan ya ɗan taɓa baki game da yin murmushi. Sai ƙarfe 7 saura suka bar hospital ɗin, gidan Dr. Sagir suka yi dinner. Duk da Abdallah san bai iya cin abinci sosai ba, saboda shi san bai fiye yama-yama a cikinsa ba. Hasali ma ba kowanne abinci yake iya ci ba. Dukka wata cimarsa maminsa ta sani. Dr. Sagir na ta yi masa tsiya a gaban matarsa Hafsat. "Kin gan shi shekaru kusan 4 rabona da shi. Tunda na bar shi a Oxford shi ya ƙarasa karatunsa. Kuma sanda muka rabu babu mai adires ɗin wani a cikinmu. Sai yanzu da ba a fi wata 2 da haɗuwar mu ba. Wai watan sa 5 a garin nan sai yau ya zo ya ganki." Hafsat ta ce, "Ai yayi ƙoƙari yau ɗin ma, kai ƙila ma baka je gidan nashi ba." Abdallah ya yi murmushin, "Thank you Hafsat." Dr. Sagir ya ce, "Na je na gaida mami. Amma wannan tuzurin ina ya ga mata da zai yi gida, ƙila kuma mata ce ta yi kiransa a garin nan. Kaga za ka janyo, kaga kaza ta janyo zakara kenan." Abdallah ya ce, "Kai dai an yi ɗan banzan yaro." Suka kwashe da dariya. "Ka ji Hausa da yawa, ko madan ke koya maka, ka iya karin magana sosai." "Ita ma ni nake koya mata, ka zo in koya maka, don wannan Hausar taka idan ka auri cikakkiyar Bahaushiya wata rana sai ta yi maka dariya." Abdallah ya ɗan taɓa baki game da kaɗa kafaɗarsa. "So what idan ta yi? Ni ba na jin ma zan yi aure a garin nan. Ina son wannan garin Kebbi, sai dai ya yi zafi da yawa, akwai rana." "Very good Englishman," in ji doctor. "To, mami ma ran da na je sai da ta min zance tana son ta ga kayi aure cikin dai wannan lokacin. Amma kake tunanin ba za ka yi a garin nan ba, za ka gudu kenan." Wayar mamu da ta shigo ita ta katse su. Abdallah ya amsa, "Wallahi mami muna tare da Dr. Sagir. Sun five." Salis ma yana wajen. Dr. Sagir yana kallonsa yana bashi sha'awar maminsa na matuƙar kula da shi da dukkan wasu al'amuransa. Hakan yana burge shi, soyayyar uwa da ɗa. "To mami, gani nan bisa hanya." Ya kashe wayar, "Mami na gaishe ka," tare da miƙewa. Anti Maryam ce ta yi sallama ta shiga gidan a gajiye take lis tana jan ƙafa ga turtsetsen ciki a gaba. Aisha ta sa mu a tsakar gida tana aiki. Ajiye aikin da sauri ta yi ta riƙo mata jakar tana dariya. "Kai anti, sai ka ce yanzu ne haihuwar, da ƙyar kike tafiya fa." Usman ƙanin Aisha shi ya ruga ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa a nan tsakar gida. "Ni dan Allah bar ruwa, ranar nan shi nake ta jin zafin shi. Gashi na iso zaki cika ni da surutu." Tashi ta yi ta miƙo mata ruwan, bayan ta sha ta ijiye kofin ta ce, "Inna ba ta nan ne?" "Tana ɗaki, lazumi take, yanzu za ta fito. Ta ji zuwanki." "Anti, ina su Saifu, suna gida?" Yaya Umar ya shigo, yayan Aisha. "La anti, da yamman nan yana gaishe ta." "A ai ban ansa gaisuwarka Umar, sai dai mu haɗu gaban inna, ƙaninka ya fi ka kirki. Ranar Juma'an nan ma Yusuf ya zo." Umar ya yi dariya.
Ai shi ya Yusuf daga masallaci ya biya. Ta ce, to daga Arfa ne ai ya fi ka. Usman ya sa dariya. Na ce ta fito bakin yamma kenan. Ku dai ba a cika ganin ku ido na ganin ido ba. Anti Maryam ta sa dariya, daga gurin aiki ma na biyo nan. Na ta ce, aikin kuma? I wallahi so nake wata haihuwar sai in ɗauki hutu. Aisha ta ce, anti hutu za su yi duk ɗauki hutu, na gaba ku daɗe da fara aikin ba. Ta ce duka wata 2 kenan za su bani hutun haihuwa, ai dole. Ni na fi so sai na kusa don in samu hutu sosai idan na haihu. Yaya Umar ya ce, yi sauri Aisha ki ɗauko min kayan da na baki jiya. Ta shiga ɗakin ta miƙo masa, ya karɓa ya fita yana dariya. Anti yanzu zan dawo. Ta ce a dawo lafiya. Usman ya ce yaya Umar ɗin ne akwai sabga da yawa. Bai jima da fita ba sai ga yaro da rake da yawa, wai gashi in ji Umar na anti ne. Ya san tana son rake, nan da nan ta fara sha. Inna ta tashi ta shiga kicin, rake-rake dai ni me zan kawo miki kafin a gama abinci? Anti ta ce Allah ya sa tuwon dawa zaki. Inna ta ce a mu fatan tsaki masara muke, sai dai in tuwon za a miki sai ki wuce da shi. Ta ce a'a inna ki bar shi, fatan ma zan ci. Inna ta yi shigewar ta kicin, Anti Maryam ta ce tare za mu tafi fa Aisha, ki taya ni gyara. Domin an kawo mun furnitures ɗina shekaran jiya. Ni gobe ma ba zan fita ba. Aisha ta kalle ta, Anti Maryam ta ce gobe za ki dawo muna gamawa, na ga kina kallo na. Sarkin zaman gida wannan, ban san yadda za mu yi ba idan aka tashi miki aure. Kullum kina jikin inna, kai na san inna dai tana shan fama. Usman ya ce wallahi kuwa. Aisha ta harare shi tana dariya. Ta ce inna azumi take, ni zan ƙarasa mata abin shan ruwa, gashi na yi wanki ɗazu, zan yi guga da daddare, gobe na zo da wuri. Anti ta ce azumi inna, na ga yau Talata. Ta ce i gobe da wuri zan gama sai in taho. Anti Maryam ta ce na bari yanzu haka ma baki za a yi da daddare. Kaga ba halin bina ko Usman? Usman ya dan murgina kai. Ai anti ina jin yayi Aisha sai an hada da Ruqiyya. Tun yaushe nake bawa innar mu shawara ta ki kula ni. Anti ta kwashe da dariya. Ya ce wallahi ko gaisawa kuke idan ka ce kana son ta shikenan ta daina ganin ka da kima bare kulawa, kuma akwai su ba adadi. Can ya sa dariya. Kin san ma abin da abokina Shamsuddin ya ce? Cewa yayi shi wallahi yaya Aisha tana matuƙar burge shi. Komai nata yana bashi sha'awa, shi da a ce irin abokin su yaya Ali ne sai ya ce yana son ta. Anti ta sa dariya, yana son ta kenan, abokinka yana son yayarka. Kwallar takaici ta kusan zubowa Aisha. Cikin sanyin murya mai kusa da kuka take cewa wallahi innar mu Usman sai ya fita waje. Anti ta ci gaba da dariya. Inna ce ta sanya baki ta ce Usman tashi ka bar gidan nan. Ya tashi ya fita yana dariya. Anti ta ce ina son zama da ku. Ran nan fa ina kicin ku kawai na tuno na sa dariya har baban su Saifu ya ce lafiya, sai da na nutsu na ce ba komai. Inna ta yi murmushi ta ce yanzu ma ko da ya fita ba zai fi minti 20 ba za ki ga ya dawo, ba dai tana gida ba. Sai dare Awwal mijin anti ya zo tare da yaran suka ɗauke ta. Cikin wayoyinsa guda uku da suka zuba a kan gado da yake kai shine ɗaya ta ɗauki sautin kiɗa mai daɗi wanda ya tayar da shi daga baccin da yake yi. Sun yi tafiya ƙwarai da Daɗi tun ran Juma'a, sai a jiya Talata da ƙarfe 1 saura kwata na dare jirgin su ya sauka. Haka nan bai kwanta ba sai da ya shigar da wasu saƙonni ta sistem ɗin shi, sai kusan 3 ya kwanta. Da ƙyar ya iya bin sallah ya koma, sai yanzu da wayar Daɗi ta tashe shi. Bai miƙe ba, wayar ya dinga laluba da hannunsa ya sanya a kunnen shi. Ɗayan ɓangaren Daɗi ya ce wake up Abdallah, za ka yi late fa. Baka tashi bacci ba bare ka fito office. Ka san kana da meeting da ƙananan ma'aikata bayan break, kuma tun yanzu ya kamata arranging ɗin hakan. Da sauri Abdallah ya miƙe, sorry Dad, gani nan kan hanya. Wanka kawai ya faɗa, ganin 9 mata wuce bai ɓata lokaci ba ya fito. Ya shirya kansa cikin coat ash color, shoes ɗinsa sai ƙyalli suke suma ash color, da kayan jikinsa, ga agogon diamond da ke ɗaure a tsintsiyar hannun shi, banda kamshi babu abin da ke tashi a jikinsa. Ya kwashi takardu, jakar system, wayoyinsa ya fita gurin mami, tana falo ita da sisters ɗin shi Tima. Ya gaishe ta. Mama ta ce ai tun da Salisu ya iso baka tashi ba. Ya ce yanzu nan ma Daddy ya tashe ni. Ganin zai wuce mama ta ce to breakfast tun 8 yake table. Ya ce mama na makara, yanzu fa 10.
Ta ce, "A Abdallah, ba na son zaman ka da yunwa, in ka tafi ofis yanzu yaushe za ka tsaya cin abinci, shi yasa ulcer ke son kama ka." Kai tsaye zama ya yi a kan tebul, Tima ta yi serving ɗinsa. Bai fi minti 10 ba ya miƙe ya yi wa Mami sallama ya fita da sauri. Salisu ya taso bayan ya gaishe shi ya karɓi jakarta. Jakar hannun shi, sannan ya buɗe masa mota ya shiga ya mayar ya rufe. Musa direba ya tuka yayin da Salisu ya biyo su a baya cikin wata motar. Daidai traffic da ta tsaida su ya sake amsa kiran Dadi. Dadi ya ce, "Kana gida ne har yanzu?" Abdullah ya ce, "A ai mun fito, mun dan samu traffic ne a hanya." Bai karasa maganar ba wayar ta katse, ya cire wayar daga kunne yana ƙoƙarin gano abin da ya haddasa katsewar wayar. Ya yi tsaki tare da daga kai, a sannan ne ya hango ta can ɗayan site. Wani abu ya ji yana mishi yawo a jiki da zuciyarsa. Ga zuciyarsa da ke wani irin beating dum dum dum, tana tsaye gefen titi. Wannan karan abayar da ke jikinta ya koma kamar ƙaramin hijab, ta yi kyau matuƙa, haka kuma a kama take da alamun natsuwa a tare da ita. Farin takalmi flat ne a ƙafarta, sai farar jaka a matse a hannunta. "Ya salam" kawai ya iya furtawa a ƙasar ransa yana mai rintsa idanun shi, sannan ya buɗe su a hankali ya sauke su a kanta. Ita kaɗai ce a bakin titi, da alamar tana jiran wani abu ne. Wannan karin babu gilas a idanunta, amma duk da haka ya gane ta, ya ƙura mata idanun shi sosai. Lokacin da ya fahimci dai mota take jira, don haka bai ɓata wa kansa lokaci bai sanya hannu ya buɗe murfin mota ya fito. Ya rufe ya ɗan rusuna ya ce, "Ku zagayo ku same ni wancan site ɗin." A hankali yake takunsa cikin nutsuwa, kallo ɗaya za a yi masa ka gane ɗan wani kusa ne ko ɗan wani. Ya yi gaba nesa kaɗan daga inda take ya tsaya, yadda ya mai da hankalinsa kacokan akan titin ba za ka taɓa zaton don ita ya je gun ba. Cikin sa'a har su Musa suka samu juyawa, ba ta samu taksi ba. Sai daidai lokacin da suka ƙaraso gurin sannan mai taksi ya ja ya tsaya gabanta ya shigo. Hajiya shiga tare da sanar da shi inda za ta je. Jiya ya kamar an watsa tafasasshen ruwan zafi, ya shiga motarsa da ƙyar ya iya buɗe baki, "Musa, wancan taksi ɗin zaka bi." "To yallaɓai." Tun da ya zauna ya rasa me ke damun rayuwarsa, tabbas wani abu da bai sani ba yana shirin faruwa da shi. Lips ɗin shi ya kamo yana cizawa kaɗan kaɗan. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance tare da ni da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.